Sannan sai maganar da na faɗa wanda 'yan jaridu suka ɗauka suka yi ta yaɗa ta, da wasu wayanda suka ɗauka sai su ɗan datsu bai kai minti ɗaya ba. Wannan maganar da na faɗa na ce da ɗan bid'a a gari malamin bid'a, wallahi gara ɗan bindiga. Abinda mutane ba su gane ba saboda ba su san tauhidi ba, ba su da alaƙa da Allah. Shi ɗan bindiga cutarwarsa a duniyar ka ne, ya kashe ka, ya ƙwace maka dukiya ko inda zai zo gurin kashe ka, ku fafata da shi wajen kare mutuncinka, da Allah ina ne makomarka? Saboda manzon Allah ya ce man qutina duna malihi, duk mutumin da aka kashe yana ƙoƙarin kare dukiyarsa ko mutuncinsa, yana matsayin me? Yana matsayin shahidi ne. To mu dawo abin da wasu suka ɗauka suka ruɗa suka yi ƙoƙarin sai sun ruɗa mutane. Malaman tsubbu yanzu, dan Allah wani malami ne na sunna yake da alaƙa da tsubbu? Suwaye suke karantar da tsubbace-tsubbace cikin mutane? Wannan malaman bid'a ba mu ce ƙungiya kaza ba, amma dai ka san ahli sunna ba su da alaƙa da karantar da mutane tsubbace-tsubbace. A nan garin kun san kes ɗin da aka yi a nan, an fara yin shi. Yaro ne almajiri aka tura wani ya je ƙwaƙulo mai ido da ran shi, wai za a haɗa mu wani layin ɓata. Kun san kes ɗin da aka yi a nan garin. Yanzu kwanan nan nake jin wata mata tana faɗa cewa akwai matar da aka ɗauke ta aka kai ta asibiti za ta haihu, sai akwai jigida a jikinta. Likitan yana kama jigidar ya tsinke, mijinta ne ya kawo ta asibiti. Sai kawai ya ruɗe yana tambaya a ina yake, me ya kawo shi nan? Ashe wannan jigidar da matar take sanye da shi, shi take control ɗin mijin gabaki ɗaya a rayuwarsa, bai ma san me yake yi ba. Ana tsinke jigidan kawai, sihirin ne yana samun matsala kawai sai ya dawo yana tambayar a ina yake, me ya kawo shi nan? Aka ce mai a asibiti kake, kai ka kawo matarka saboda tasirin wa sihiri. Yanzu wannan matar da aka bata wannan sihirin, kun san dai mata suna gaba in suka zo haihuwa, ko su kawo ɗan duniya ne ko kuma ta tafi, ko kuma a tafi duka da ita da ɗan. Dan Allah a wannan yanayin inda ta mutu ina za ta je? Yanzu wannan a addininta da ɗan bindiga a haɗu ya kashe ta da ta mutu cikin wannan halin, wanne ne ya fi mata haɗari? Irin wannan suna nan da yawa ba za su ƙirgu ba. Yanzu ga shi nan a nan Kano, wannan bidiyon muna da shi, wanda aka zo ga shi yaro ne wani ya je ya sa shi cewa ya ɗauko mai jaririn wata ‘yar uwar shi zai ba shi naira miliyan 1. Ana da shi. Yanzu hatta bidiyon da na sa kwanan nan, kai su kansu bandit ɗin da wuya kaga wanda yake harkar bandit ya riƙa a ciki bai da alaƙa da wani malamin tsubba a gari. Tsakaninku da Allah haka ne ko ba haka ba ne? To mutumin da zai zamanto sababin raba ka da Allah da imaninka, ka je lahira ka shiga wuta, da wanda zai raba ka da dukiyarka da ranka a je lahira ka tafi aljanna, dan Allah wanne ne yafi haɗari a gurinka? Magana ce da take a fili, kuma Allah ne maɗaukakin sarki ya ce wal fitnatu ashaddu min al qatl. Shirka da Allah a doron ƙasa ta fi girma sama da wa? Saboda kisa. To amma saboda mutane suna girmama al'amarin ganin wasu laifuffuka a matsayin manya, kuma mun yadda manya ne, kisan kai babban lamari ne ga wanda yi. Amma ina so ku fahimta a ƙa'idar musulunci, wanda ya je ya kashe wani bai halatta kisan ba, duk duniya ba mai ce mai kafiri. Shi yasa ai wayannan bandit din ba mai musu hukuncin wa ba. Amma wanda suke wannan cikin al'umma su ba da sihiri a cikin yanzu a cikin irin wayannan fa malaman fa, wani ya zo ya ce yana da alaƙa da wani zai je ƙasashen waje ya karɓo bashin shi da kuɗaɗe ya dawo. Sai ya ce mai kayan da za ka yi kwana 3 ba ka yi sallah ba? Sai ya ce mai iya yadda. Sai ya ce to zai ba shi sihirin da zai sa kar ya kuskure ya gaisa da kowa, sai ya ji wancan mutumin da shi zai fara gaisawa da shi. Yanzu kwanan nan ba da daɗewa ba wannan makabartar ta kawo, mai gadin makabartar ya ce da daddare yana ɗaya sai ga wata mata ta zo da wani, ta hauro. Da ya hauro ya ce lokacin da ya bi shi da gudu yana jin matar ta yi fakin ɗin mota tana ce mai a isauri isauri. Ya ce ya so ya kama shi bai kama shi bai bubbuga mai gora ya haura. Da aka zo kan kabarin.
Sai ga kwai, ga kunama, kafin gari ya waye ta bushe. Takaddar da aka warware ta, sai ga sunan wani mutum da matarsa. Ana cewa yadda Allah subhanahu wata'ala ya raba na cikin kabarin nan da ran shi, Allah ya raba Alhaji wani da iyalansa gabaki ɗaya. Suwa ki yaɗa wannan bala'in cikin mutane? Suwaye suke wannan? Yanzu kwanan nan, kwanaki kun sani ma'aikatan makabartan nan sun faɗa mana, sun ce yanzu wani lokaci in aka zo aka binne yaro jariri yau, in ba sa'a ba kafin gari ya waye wallahi an zo an tona jaririn. A yanzu a nan makabartar Tudun Wada abin da ke faruwa, akwai wanda ya faɗa min cewa akwai randa wata mata sun so su kama ta da daddare, Allah bai za su kama ta ba. Sihirin da aka bata aka ce idan buƙatar ta tana so ya biya, ta zo da matasa ta kwanta tsakanin kabari da kabari a amfani da ita. Dan Allah suwa ke yaɗa wannan bala'i? Saboda haka wannan magana ce da take a fili, ba wanda zai ce bai gane ta ba sai dai jahili wanda bai da alaka da Allah da addini. In mutum ya ce bai gane ba to shikenan, wannan ita ce maganar. Yawa, sai dai wanda ya ɗauki rayuwar ya ɗauki ci da sha shine abin da ke gaban shi. Amma haɗarin waɗannan mutanen, hatta wasu daga cikin shugabanninmu da suke samun matsala, wallahi akwai gudunmawar waɗannan malaman tsubban. Ba haka ba ne? Kowa ya sani. Kaga a je guri a ce za a binne jaki da ransa, to wani gurin ma wallahi ba jaki za a binne da ransa ba. Kai har sai da ta kai kana iya ganin wanda ba musulmi ba, amma ana iya ɗaukar abin da yake sha'ar ne na addini. Yanzu kwanaki Sunday Igboho, ai kowa ya san Kirista ne ko? Amma da aka kama shi, da Allah ba a ga bullet rubuta da Ayatul Kursi a jikin shi ba ko babu? Da Allah suwa yake yin wannan? Mace ta je neman sa'a gurin su taka, su ce sai sun yi rubutu a gabansu sun sadu da ita, sannan buƙata zai biya. A ba da rubutu a ce ta yi tsarki da shi ta dafa maka abinci. Don Allah wa ke yin wannan? Magana ce wacce take a fili ai. So da ka ɓanna suke yaɗawa ta babba a doron ƙasa, kuma mafi munin ɓannar, ɓannar da za ta raba ka da Allah da imaninka, wala wannan ɓannar ta fi komai cutarwa a rayuwarka in dai ka san Allah. To wanda bai san Allah ba sai ɗauka cewa a'a shikenan, dan na ga sun ɗauki magana suna ta tada ƙura a kanta. To yanzu ku ɗauki wannan wanda na faɗa ku yaɗa, wannan shine abin da nake nufi. Eh, kas yanke. Kuma inda wani malami da yake da ja, duk wanda kuke ji da shi a ƙasar a matsayin 'yan jaridu, to ku gayyace shi ya zo mu tattauna in magana da na faɗa ba haka ba ne. Kuma ba malamin da ya isa ya masa cewa ba haka ba ne. Ka gani? Allah ya sa mu dace. Yadda Habila ɗayansu ya kashe ɗaya, wanda Allah ya kawo cikin Suratul Ma'ida. Daga ƙarshe Allah sai ya ce min ajali zalika katabna ala bani Isra'ila. Saboda haka ne muka rubuta wa bani Isra'ila cewa annahu man qatala nafsan bighairi nafsin, wanda ya kashe wata rai ba tare da ta kashe wata rai ba, faka annama qatala an-nasa jami'a, kaman ya kashe mutane ne gabaki ɗaya. So yana da kyau masu kisan kai ɗin nan su gane, ko da Allah subhanahu wata'ala ya buɗe ƙofar tuba ga masu yi, wanda mun faɗa mun ce tuba tana da sharaɗi wanda ya kai kusan guda 9 zuwa 10, wanda mafi yawancin masu magana akan abin da ya shafi tuba sukan taƙaita akan sharaɗi guda 3 ne kawai. Sukan ce kawai akwai annadamu alama fata ko. To yana da kyau su fahimci ko da Allah ya buɗe ƙofar tubar ita kanta wajen kisan kai, saboda hatsarin kisan kai. Ku duba ku gani fa, mota kake tafiya da ita, wani ya gitta ka kashe shi ta hanyar kuskure, Allah ya sani ba da gangan ba ne, amma wallahi saboda ƙimar da ran ɗan adam yake da shi a gurin Allah, ba za a kashe ka ba, ba za a yi kaza ba, amma ba a yadda ka tafi haka ba sai ka azumi 60 a jere, saboda ka ɗanɗana uƙubar mai kisan kai. Shi yasa manzon Allah ya ce la yazalul mu'minu fi fusahatin min dinihi, mutum ba zai gushe ba yana yin addini hankalinsa a kwance, matuƙar bai zubar da jini na haram ba. To in ka zubar da jini na haram, ko da ka cika sharaɗin tuba ka tuba, mun ce Allah yana iya karɓar tuban kowane irin aiki idan an tuba in lokacin tuban ne. Amma na farko a sani sharaɗin tuban ya zamanto wanda zai tuba ya tuba don Allah, shine al-ikhlasu. Na biyu, a samu annadamu alama fata.
Ka kashe wasu bayan Allah, ka yi nadama akan abin da ya riga ya wuce a rayuwarka. Na uku, al'ilmu bi qubhi zam, ka dinga kasancewa wannan zunubin da ka yi fa na kisan kai abu ne babba a gurin Allah, ka dinga sa haka a zuciyarka. Sannan na huɗu, sanda za ka tuban kai azama cewa wannan laifin in Allah ya yarda yanzu na yanke na bashi kenan, ba zan ƙara komawa ba. Na biyar shine muka ce mayar da haƙoƙin mutane in kana da iko ka mayar. In mutum bai da iko to ba a cewa saboda shi kuma babu me, babu tuba. Sannan na shida, akwai buƙatan al'amalus salihu, yin aiki mai kyau da bibiyo da shi bayan tuba ɗin. Sannan na bakwai, akwai al'iqla'u an zam, cirantuwa daga barin laifin kisan kai ɗin. Sannan na takwas, ana su wanda duk yake yin wani aiki mara kyau, ka yi ƙoƙari an takuna ƙablal gargara, tuban ya kasance kai ba kafin lokacin da za a zo ɗaukar naka ran. Idan ana kiran kai yanzu ka dawo ka tuba, ran naka kai ma ƙwaya ɗaya ne. Kuma dan ka kashe wani ba shi ke nuna cewa ba kisan shi zai sa a tare naka kabarin, kai ba za ka samu guri ba. Wallahi duk wanda za ka kashe za ka kashe, amma naka kabarin kai ma yana nan yana jiran ka. To ka yi ƙoƙari ka tuba ƙabla an takuna gargara, gabanin rai ta zo me. In kai ma baka tuba sai lokacin da mutuwar ta bujuro, mala'ika ya zo ɗaukar rai, to lokacin ko ka gane cewa ka yi kuskure za ka tuba. Allah zai ce walaysat at-tawbatu lil ladina ya'maluna as-sayyi'ati hatta idza hadara ahaduhumul maut qala inni tubtu al'ana. Sannan na tara shine tuba ya kasance gabanin rana ta bullo daga yamma. Muna kallon rana na bullowa daga gabas, a koren da daga ina za ta bullo? Daga yamma za ta bullo. To da wannan muke kira su san cewa hatsarin kisan kai a doron ƙasa yana daga cikin abin da Allah ya ce wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, kada ku ɓata ƙasa bayan Allah subhanahu wata'ala ya gyara ta. Shi yasa Allah da yayi ƙasa kuma yana kishin ƙasar, shi yasa ya ce kada a yi ɓanna a cikinta. Daka na daga cikin ɓanna a cikinta kashe wanda bai cancanci a kashe ba. Wannan ku koda wanda ba musulmi ba ne, Allah bai yadda a zubar da jininsa babu dalilin zubar da jinin shi ba. Da haka ayoyi suna nan a Ƙur'ani, Allah yana cewa wala taqtulun nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi, kak ku kashe ran da Allah ya ce haram ne a kashe ta sai da sanadin da ya kamata a kashe ta. Wasu guraren yanzu kamar aka tsina mun gani, ba mu dai san takamaiman a wani gari ba ne ya faru, amma mun ga an fara samun sulhu, wanda muka ga jami'an tsaro sun shiga tsakiya, an yi sulhu tsakanin su makiyayan wannan yankin da kuma su manoma, cewa za a zauna lafiya. To da haka muna so su duba Allah, yankunan nan da suke fama da matsala, da su da al'ummarsu ne suke fama cikin matsala. Kuma mun faɗa muku muka ce hatta tsadar yanayin rayuwa, matsalar tsaron ta taimaka wa lalacewa al'amura ta fuskar tsadar rayuwa. Gurare da dama da ba a samu waɗannan matsalolin ba, in an fita mutane suka yi noma, lala za a samu sauƙin al'amura ko ba za a samu ba? To wannan sulhu da aka yi a wannan yanki na Katsina, ban san kowane gari ba ne wanda jami'an tsaro suka shiga, wanda wannan sulhun koda na wacin gadi ne a yi shi, to abu ne da yake yana da alheri, musamman in masu sulhun sun tsare amanar da suka ɗauka. Ku duba ku gani, a sulhun da aka yi a Hudaybiya akwai ababen da ba su yi wa manzon Allah daɗi ba, amma duk malamai sun faɗa cewa wannan tsagaita wuta da aka yi ba a yaƙi ba shine muƙaddima na inna fatahna laka fatahan mubina. To muna roƙon Allah, Allah ya sa wannan abin ya zama fatahu a gurare da dama. Idan mataki na makami bai yi ma, Allah ya sa mataki na kiran da ake a tuba a koma zuwa ga Allah da mataki na sulhu, Allah Maɗaukakin sarki ya sa abin ya yi. Wannan shine kiran da muke yi.